Ga sababbin zuwa, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta nan ne za mu riƙa samun rahotanni, labaruka za mu na kawo muku cikin sauƙi, ko na ce sannu-sannu. A yau ma haka mun zo muku da labari mai firgitarwa. 'Yan sandan ƙasar Afirka ta Kudu sun kama wata mata mai shekara 26 bisa zargin kasancewar da sa hannunta aka kashe mijinta wanda ya kamata domin ya wallafa. 'Yan sanda sun bayyana cewa sun kama wata mai shekara 23 mai suna Wacce ake zargin cewa 'yar Abuja ce. Kuma 'yan sanda sun kama ta ranar 27 ga watan Oktoba 2020. Amma suka bayar da ita beli. Sun gano cewa tana ɗaukar nauyin 20 ga watan Ashirin. Ana zargin cewa an harbe sa mutane shekaru da hannun bindiga a cikin Afirka ta Kudu. Sai dai an gaggauta shi asibiti inda aka da shi Najeriya kuma aka sallame shi. Sai dai bayan 'yan watanni, ita ma ɗiyan ta wato matar marigayin suka haɗa baki domin su kashe shi, kuma suka ɓatar da gaskiyar lamarin ta hanyar da za a yi zaton cewa an harbe shi da bindiga ne, shi ya sa ya mutu sakamakon gamu da hassadar manoma. Kwamishinan yaɗa labarai na Jihar Titus ya jinjina wa jami'an a wajen da suka namijin ƙoƙarin bankaɗo gaskiya dangane da binciken lamarin. Sannan bayan haka 'yan haɗu za su gurfana a gaban kuliya don ta samu wanda Magistrate Tasa bisa tuhumar kisan kai. Bisa tuhumar kisan kai da suka yi a kisan da kuma mallakar makamin bindiga ba tare da lasisi ba tare da gidan Hausa masu kawo muku.